Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Kenya Uhuru Kenyatta ya dage kan cewar za a yi zaɓen shugaban ƙasa a ranar Alhamis kamar yadda aka shirya. Sai dai jami'an diplomasiya sun yi kira ga 'yan siyasar ƙasar da su daina nuna halayya mai haɗari. Masana kimiyya sun yi gargaɗin cewar namun ruwa na fuskantar barazana a sakamakon ƙaruwar yawan gurɓatacciyar iskar da masana'antu ke fitarwa. A filinmu na mata 100, wanda ke duba irin ƙalubalen da mata ke fuskanta a duniya, akwai hira ta musamman da shugabar kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya, Justice Zainab Bulkachuwa. Yayin da ake zaman zulumi a Kenya gabanin sabon zaɓen shugaban ƙasa, jami'an diplomasiya na ƙasashen yammacin duniya sun yi kira ga 'yan siyasar ƙasar da su daina nuna halayya mai haɗari. A wata sanarwa, jami'an sun ce wajibi ne a yi zaɓen na ranar Alhamis kamar yadda tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Dan takarar adawa dai Raila Odinga ya janye daga zaɓen, yana mai cewar ba za a yi adalci ba. Sai dai rashin tabbas ɗin da ake fuskanta yana shafar tattalin arzikin ƙasar. Ƙadin rahoton Abdullahi Bello.
Harkokin kasuwanci ba sa garawa kamar yadda aka saba gani a masana'antar yin walda ta Pamela. Pamela ta ce takan sai da ƙofofinta da tagogi da injinan gashi da zarar an ƙera su, amma ban da yanzu.
My business is sinking totally.
Kasuwanci na yana lalacewa. A yanzu ba na iya sai da ƙofa ko da guda ɗaya a rana, ko kuma taga, wanda a baya nakan sai da dubbansu. Dole ne Raila da Uhuru su tattauna, kuma komai zai dawo daidai.
Wannan wani abin damuwa ne ga sauran harkokin kasuwanci nan da can, yayin da ƙarin kwastomomi ke gwammacewa su riƙe kuɗinsu domin jiran ganin abin da zai faru. Ba wannan ɓangare ne kawai yake ɗanɗana kuɗar abin da ke faruwa ba, hatta manyan kamfanoni su ma suna jin tasirin wannan rikicin siyasar. Wannan wani babban kamfani ne a wani gari a kewayen birnin Nairobi. Bidco Africa na ɗaya daga cikin kamfanoni mafiya girma a gabashin Afirka da ke samar da tan 600 na sabulu da kuma mai a rana. Kowace safiya ma'aikatan na shan alwashin yin aiki tare ba tare da la'akari da bambancin da ke tsakaninsu ba. Amma rashin yin aiki tare a siyasance na nufin cewa abin da ake samarwa a nan na taruwa a ɗakunan da ake ajiye kaya, duk kuwa da cewa kayayyaki ne da ake buƙatar su yau da kullum. Amma shugaban kamfanin na da kyakkyawar fata, kuma yana shirin buɗe wata masana'antar a watan Nuwamba. Amma ya yi gargaɗin cewa dole ne yanayin siyasar ya sauya.
Abin takaici ne wannan na faruwa a Kenya inda muke da tarin albarkatu. Wannan yanayin siyasar da ake ciki ba shi da kyau. Ina tunanin ya kamata su mai da hankali akan inda muka dosa a matsayin ƙasa.
Halin da ake ciki abin damuwa ne ga harkokin kasuwanci a Kenya. Kuma waɗannan 'yan kasuwa za su ci gaba da damuwar yadda za su sai da kayansu har fa sai idan an warware rikicin da ake ciki a ƙasar.
Wani bincike da masanan kimiyya fiye da 250 suka shafe shekaru 8 suna yi, ya gano cewar gurɓatacciyar iskar da masana'antu ke fitarwa tana yin illa ga dukkan halittun da ke rayuwa a cikin ruwa. Rahoton ya ce al'amarin ya fi shafar lafiyar jariran namun ruwa. Gade Ibrahim Mijin Yawa da ƙarin bayani.
Wannan ita ce illar gurɓatacciyar iska a cikin ruwan teku. Wannan kumfar na ɗauke ne da gurɓatacciyar iska daga wani dutsen ƙarƙashin ruwa a ƙasar Papua New Guinea. Halittun cikin teku 'yan kaɗan ne za su iya rayuwa a nan saboda gurɓatacciyar iska ta mai da ruwan tamkar sinadarin acid. Kana matsawa daga waɗannan wurare da iska ke shiga, za ka ga bambanci. Yanayin tekun sai ya dawo daidai. Kuma a nan wasu halittu na iya rayuwa. Amma al'ummar da ke da masana'antu na fitar da gurɓatacciyar iska mai yawa sosai. Kuma iskar na shiga ne cikin ruwan teku a faɗin duniya, inda take ƙara yawan sinadarin acid ɗin da ke cikin ruwan tekun. Don haka wannan rahoton ya gargaɗin cewa hakan zai haifar da babban tasiri akan halittun cikin teku.
Wannan bincike mai zurfi ya tabbatar da abin da muke gani a duniya. Yawan sinadarin acid da ke cikin teku na ƙaruwa, kuma tasirin hakan ba akan halittun da muke gani ba ne kawai tuni, amma lamarin zai yi kuma tasiri a kan mu 'yan adam.
Idan ka ɗauki irin wannan nau'in kifin guda ɗaya da muke son mu ci, bincike ya nuna cewa sinadarin acid ɗin yana yi wa ƙananansa illa sosai. Don haka rahoton ya hasashen cewa idan har ba a ɗauki mataki akan yawan gurɓatacciyar iska ba, to kuwa sai mu tsammaci ganin raguwar yawan irin wannan nau'in kifin a cikin teku. Wasu halittun kuwa za su rayu ne tare da wannan sauyi, kamar ciyayin teku, in ji masana kimiyya.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar.
Akalla mutane 13 ne aka kashe a wani harin kunar bakin wake a birnin Maiduguri na jihar Borno, Najeriya. Wani jami'in hukumar kai ɗaukin gaggawa a yankin ya ce wasu mata uku ne suka kai harin ajiya. Kuma 'yan sanda sun ce abin ya faru ne a wani sansanin 'yan gudun hijirar rikicin Boko Haram. An fara wani taron kwanaki 3 a Senegal kan yadda za a kawo ƙarshen auren wuri a ƙasashen yammaci da tsakiyar Afirka. Taron ya haɗa ministoci da shugabannin addinai da sarakunan gargajiya da kuma ƙungiyoyin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wani jami'in UNICEF ya ce a wasu lokutan talauci ke sa iyaye na yi wa 'ya'yansu auren wuri. Bangladesh ta buƙaci Myanmar da ta ba 'yan Rohingya kusan miliyan 1 damar komawa gida. Dubun dubatar 'yan Rohingya ne da yake tsallakawa cikin Bangladesh a kowace rana. Yanzu haka Majalisar Ɗinkin Duniya na gudanar da wani taro a birnin Geneva domin tattara kuɗaɗen da za a taimaka wa 'yan Rohingyar waɗanda ke cikin mummunan hali. Ba kasafai ba mata ke yin zarra a wasu al'amura na rayuwa a arewacin Najeriya, amma akan samu 'yan kalilan da suke kaiwa matakin da ba a saba gani ba. Justice Zainab Bulkachuwa ita ce macen farko da ta riƙe mukamin shugabar kotun ɗaukar ƙara ta Najeriya. A hirarsu da Halima Umar Sale a filinmu na mata 100, Justice Bulkachuwa ta faɗi irin ƙalubalen da ta fuskanta, amma ta fara ne da yadda ta ji da aka naɗa ta shugabar kotun ɗaukaka ƙarar.
Ina hamdala, ina godiya Ubangiji na da ya kai ni wannan matsayi. Ba wai abin da na gaya miki, ba wai abin da ka zauna ka shirya shi ba ne. Haka ne tafiya kake, rayuwa kake, sai abin da Allah ya baka shi ne, kuma abin da ya bani kenan.
Na san a irin wannan tafiya dole ne an fuskanci ƙalubale. Waɗanne irin ƙalubale ne kika fuskanta?
Ƙalubale na rayuwa, tunda na yi aure da wuri, da na yi aure da wuri kuma na koma makaranta. A cikin waɗannan lokutan, a lokacin na yi haihuwa na na fari, na biyu, na uku duka, sai na raba kaina kashi biyu. Akwai lokacin da zan bayar wa ma'aikata na ko kuma wurin aikina. Idan na dawo gida kuma zan aje littattafai na a gefe. Tunda yake kin san lauya kullum yana duba littafi ne. Akwai kuma aikin da muke, saboda haka sai na gama da abin da nake a gida sai in ɗauki aikin ofis kuma in yi. Wani lokacin har a yi a salatu ina kan tebur ɗina ina rubutu.
Mata da yawa kan yi ƙorafin cewa suna ganin ba daidai ba ko kuma ana nuna musu bambancin jinsi a wuraren ayyukansu. Ban sani ba ko kin taɓa cin karo da irin wannan matsala?
Mai gida na rasu 1987, 1988 na tafi hutun haihuwa, da na dawo sai na tarar wanda yake bayana, wanda ya kamata ya zamanto yana bayana, an sa shi a gabana. Me yasa? Na yi rubuce-rubuce kala-kala, me yasa aka yi haka ɗin, amma aka kasa bani babban ƙwaƙwaran bayani kuma ba a yi wani abu a kai ba. Sai daga baya ne nake ji cewa a lokacin 1988 ɗin nan Arewa ba ta shirya karɓar mace ko kuma ta naɗa mace ta zamanto chief joji.
To a fagen wasanni kuma, ɗazu ne hukumar FIFA ta ba Cristiano Ronaldo kyautar gwarzon ɗan wasan ƙwallon ƙafa na duniya na bana. Ya yi takara ne da Lionel Messi na Barcelona da kuma Neymar na Paris Saint-Germain. A bara shi ne ya lashe kyautar. Manajan Real Madrid kuma Zinedine Zidane shi ne ya lashe kyautar namijin kociyan da ya fi taka rawar gani. Club ɗin Everton ya kori manajansa Ronald Koeman bayan rashin wato kashin da ya sha a gida a hannun Arsenal da ci 5-2. Shi kuwa kyaftin ɗin Liverpool Jordan Henderson afuwa ya nema a wurin magoya bayan club ɗin bayan Tottenham ta lallasa su da ci 4-1 a jiya. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafin na intanet wato bbchausa.com. Amma yanzu ni Alhaji Jor Kulibali nake fatan mun kwana lahiya daga nan London.